Dalilai biyar da suka sa Ganduje ya sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta bayyana dalilan da suka sanya ta cire Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga kan mulki. A wannan rana ne wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji, ya fitar, ta bayyana dalilan cire sarkin. Sanarwar ta ce dukkanin mambobin majalisar zartarwar jihar sun amince a cire Sarki Sunusi na biyu. BBC ta ga dalilan da gwamnatin jihar ta bayar, sannan ta tuntuɓi masana harkokin siyasa kan ƙarin dalilan cire sarkin. Na farko, rashin biyayya. Sarkin Kano yana nuna rashin biyayya ga umarnin ofishin gwamna da na sauran hukumomin gwamnati, ciki har da rashin halartar tarukan da gwamnati ke gayyatarsa ba tare da bayar da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Hakan rashin biyayya ne, in ji sanarwar gwamnatin. A bayyane take cewa sau da dama Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙi yin biyayya ga sashe na 3 ƙaramin kashi na 13 a cikin baka'i na dokar masarautar jihar Kano ta shekarar 2019, kuma idan aka bar shi ya ci gaba da haka zai ɓata mutuncin masarautar Kano. Na biyu, kare mutuncin Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa an ɗauki mataki.